Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 146. Cikin sauri ta katse kiran, ta da zuba wajen idanu tana ƙare mishi kallo. Ga dukkan alamun club ne, ga 'yan mata da samari birjik a ko'ina na harabar wajen. Mafiya yawan matan suna shaye-shaye, ga sigari a hannunsu suna busa, dressing ɗin jikinsu na banza, wasu ma da su da tsirara duk ɗaya ne. Sai dai fa club ɗin a sirritaccen waje yake, da alama club ne na manyan mutane 'yan sharholiya, dan gaba ɗaya dan ƙananan ƙaran tsadaddun motoci masu numfashi ne cike a parking space ɗin. Sannan gaba ɗaya 'ya'yan da suke wajen komai na jikinsu masu zafi ne masu tsada, haka zalika wayoyin hannunsu. Da sauri ta dawo da kallon ta kansa, sai latsa waya yake bai bi ta kanta ba. Jim kaɗan ya fito da bakar glass ya sanya a fuskansa, bayan kuma ga face mask. Da alama baya son a gane shi, domin kuwa ya sanya hand gloves, kafarsa kuma tana cikin boot. Shiri ne na musamman. Bayan ya sanya glass ɗin ne ya ce da ita su je. Bai tsaya sauraron ta ba ya fice daga cikin motar, ya ɗan yi gaba ya bar ta a baya. Tana fitowa samari suka fara kewaye ta suka tare mata gaba. Gashi ta yi irin dressing ɗin karuwan ita ma. Daga mai cewa jima da 'yan mata sai mai cewa na riga. Sun sha gabanta sun hana ta bin shi, sai kakkauce musu take tana son wucewa sun hana ta. Da alama kuma da yawa daga cikinsu a buge suke, sun sha sun bugu sosai, sai wani layin maye suke yi mata, baki duk warin giya. Ta ruɗe ta rasa ya za ta yi, bata ankara ba ta ji an jawo hannunta ta faɗa saman ƙirjin mutum. Tun daga yanayin faɗa ƙirjin ta fahimci shi ne. Nufan cikin ainihin wajen yayi da ita, tana manne a ƙirjinsa don ya lura idan ba rungume ta yi ba, ba za su daina tare ta suna taɓa ta suna shafe mata jiki ba. Shi kuma baya son a gane shi, shi yasa bai yi yunƙurin ɗaga wa kowa murya ba. Kawai ya rungume ta a ƙirjinsa ne don su yi saurin kammala abin da ya kawo su. Sosai ta kankame shi tana shakar numfashinsa. Dan sauko da kansa ƙasa yayi yana kallon ta. Sarkin tsoro ta bi ta tsorata, abin da bata saba gani ba, sai yayi mata wani bambara kwai. Bayan sun shiga wajen sai kuma ya ji ba zai iya sanya ta wannan aikin ba, ba zai iya sanya ta zuwa ga mutumin don ta fito mishi da shi ya kama shi ba. Baya son shiga ya kama shi saboda wani dalili nashi na kansa. Amfani da ita yake son yi wajen kama shi. Ya san idan ya kalle ta dole zai biyo ta, dan a haukace yake da neman sauran familin Nawazuddin da suke rage. Ɗan raba jikinsu yayi yana kallon ta, yadda ta yi shigar ta marabanta da waɗanda suke wajen kaɗan ne. Shi ba ma shigar kayanta ne a gabansa ba. Idan ya raba jikinta da nashi kafin ta isa ga mutumin samari da dama za su tare ta. Za su yi ta rungumar ta suna shafa ta. Ita kuma sarkin tsoro tsaf za ta ɓata musu shiri. Dan za ta iya wage baki ta yi ta ihu a cikin jama'a har komai ya lalace. Shiru yana tunanin meye mafita. Dan tun da ya sako kafarsa a cikin nan ya ji gaskiya ba zai iya tura ta ba. Ya zuba mata idanu, amma a zahiri ba ita yake kallo ba, tunani yake. Da yake dai a cikin glass idanun nasa suke, sai ka yi zaton ita yake kallo. Wasu samari ne ke nufo inda suke, sun sha sun bugu suna ta tangal-tangal, suna layi kamar za su faɗi ƙasa. Sun zo daidai kusa da su, cikin sauri ya maida ta jikinsa ya rungume ta don kada su bangaje ta, ta faɗi ƙasa ta fara yi mishi ihu a wajen. Waje ya juya da ita, cikin mota ya mayar da ita kafin ya fito ya rufe motar da key don kada wasu masu nufe ta ta yi mishi hauka. Taku da jikinta waje guda ta yi tana kallon yadda 'yan mata da samari ke shawagi a wajen, ga uban kiɗa da yake tashi kamar zai ɗauke garin. Ta yi lamo a jikin kujera tana tunanin me ya kawo su wannan waje kuma me Lion zai yi a nan. Bata ankara ba sai gani ta yi gaba ɗaya wutar club ɗin ta ɗauke. Zaro idanunta waje ta yi tana faman kallon guys ɗin da ke ta kunna hasken wutar tsadaddun wayoyinsu. A cikin duhun ta ji an buɗe gidan baya na motar tasu, ba ƙaramin bugun zuciyarta ya ba da ba. Jin alamar shigowar mutum a gidan bayan ne ya sa bugun gaban nata ya ƙara tsananta, sai ƙoƙarin dannewa take. Lokaci guda kuma ta sauke wani nannauyar ajiyar zuciya, shakar numfashin mai ɗauke da daddaɗar ƙamshin perfume ɗinsa da ta yi ya sa hakan. Ashe shi ne ya buɗe gidan bayan ya sanya mutumin da ya zo kamawa a ciki. Ya yi wa mutumin ɗaurin goro tare da ɗaure mishi baki da wata tsumma wadda a wajen ya samu. Gidan gaba ya zo ya shiga, ya tada motar da gudun gaske suka bar club ɗin. Har lokacin kuma wutar bai dawo ba. Security da ke wajen ma da ƙarfin kakinsa ya yi amfani wajen wuce su. Wato dai waya suka samu daga sama akan akwai mota mai ƙira kaza za ta zo fita. Da ta zo a bata hanya ta fita. Tun shigowarsu ya shirya hakan, lokacin da ya yi parking na mota kafin ya fito ya sanya ya tura sako zuwa ga His Excellency, shi yasa yana zuwa kawai aka bashi hanya ya fice. Bai zame ko ina ba sai gida. Suna zuwa ya fito yana faɗin, "Ki ɗauki abin da zaki ɗauka, daga nan sai Kaduna." Ya kai ƙarshen magana tare da wucewa cikin gida don ya ɗauki abin da yake da buƙatar ɗauka. Sun bar mutumin a cikin motar ɗaure, ko motsi bai isa ya yi ba don ɗaurin mutuwa ya yi mishi. Da sauri ita ma ta fito. A lokacin injin wuta a kunne, zanensa da ta yi a baya ta ɗeba tare da wasu hotunan da ta ajiye a durowarsu. Sai kayan haɗa tea na mom da take haɗawa dad ta ɗeba da yawa, da dai sauran kayan da za ta buƙata. Trolleyn Jahan ta ɗauko ta shirya komai a ciki da nufar waje. A cikin mota a wajen gate baki ɗaya ta isko shi. Sanya trolleyn ta yi a cikin motar gidan baya kusa da mutumin kafin ta dawo za ta rufe gate ɗin. Tana ƙoƙarin jin gate ɗin ta rufe sai ganin shi ta yi ya fito daga cikin motar ya nufo ta da nufin ya rufe gate ɗin. Komawa baya ta yi ta tsaya tana kallon shi. Ciki ya koma ya kashe injin tare da cire wayar, sannan ya dawo ya rufe Ƙaramin gate ɗin ta ciki da sakata kafin ya fito ya jawo babbar. Wata dan ƙaririyar sarƙa ya sanya a jikin babbar gate ɗin, irin sarƙa ce da ake ɗaura manyan ɓarayi. Ita ya fitar daga cikin boot na motarsa ya sanya wa babbar gate ɗin ta waje, sannan ya danna wata sabuwar kwaɗo da ya saya a shopping da suka yi ɗazu. Sai da ya tabbatar ya yi wa gate ɗin ɗauri mai kyau kafin ya nufe ta tare da juyawa ya nufi motar. Da sauri ita ma ta juya ta shige ciki. Da gudun gaske ya figi motar ya bar wajen, kai tsaye hanyar Kaduna suka nufa. Sai shira da gudu yake kamar za su tashi. Ita kuwa tuni ta lafe a jikin kujera tana bacci. Duk wani cikin point da ya wuce da ƙarfin kakin sai ya amfani wajen wucewa ta yadda ba su tsayar da shi wajen binciken motarsa da sauransu ba. Sai ƙarfe 12 suka shiga Kaduna, kai tsaye gida ya wuce. Su Asif sun jima da yin barci bayan Allah. Ita ma Jahan tana can tana zuba barcin wahala. Ta azabtu, ko wanka bata yi ba bare kuma cin abinci. Suna shiga gidan ya miƙa wa Mark mutumin, dan suna shiga cikin gidan Mark ya nufo su da sauri yana yi wa ogan nasa welcome. Umarni ya yi mishi akan ya ɗauki mutumin ya ci gaba da kula da shi, yana ba shi hukunci mai kyau zuwa lokacin da Nawazuddin zai duro Naija, dan yana son haɗa su waje guda ne kafin ya san abin da ya dace. Ita kuma Rimsha sai barci take zubawa abinta, ba ta da labarin sun iso gida ma. Kashe motar yayi ya fito zuwa cikin gidan, har ya kai tsakiyar harabar gidan sai tuna ashe da ita suke. Dan juya yayi ya gani ko Mark yana kusa ya buɗe mota ya tashe ta, sai ya ga wayan babu Mark. Ba dan ya so bai juya zuwa wajen motar. Kofar side ɗinta ya buɗe yana tunanin wai menene ma sunanta oho. Hannu ya sa yana ɗan bubbuga jikin kujerar, shiru bata farka ba. Ganin za ta ɓata mishi lokaci ya sa shi yana son zuwa ya yi wanka tare da cin abinci ya kwanta. Hakan ya sa ya saɓe ta a kafaɗarsa zuwa ciki kawai. Da yake dare ta yi, shiru kake ji, bedroom ɗinta ya kai ta, saman bed ɗinta ya kwanta da ita ba tare da ya bata kanta ba ko ya kalli inda take ba, ya juya sai bedroom ɗinsa. Kayan jikinsa ya fara cirewa, ya rage daga shi sai shirt, sannan ya nufi toilet don yin wanka. Yau har cikin ɗaki Mark ya kawo mishi abinci saboda triplet sun yi barci, babu mai kawowa. Bayan ya kammala wanka ya yi shiri cikin kayan barcinsa mai kyau. Abincin Mark ya zuba mishi, ya ci mai ɗan yawa saboda yawan da yake ji. Bayan ya kammala ya sha lemu saboda abincin ya yi digestion. Miƙewa ya nufi waje, shi kuma Mark ya kwashi kayan abincin ya nufi kicin. Falon ƙasa ya sako, bedroom ɗin Arif ya fara shiga tare da ya same su saman bed suna zuba barci. Asif ga waya a hannunsa, da alama chatting yake barci ya awon gaba da shi. Yana ƙaunar 'yan uwan nasa, ba zai iya yin barci ba tare da ya shigo ya duba su ba. Saman bedside drawer ya zauna tare da fara karanta addu'o'i yana tofa musu. Barci suke cikin kwanciyar hankali, dukkan su fuskokinsa ɗauke da annuri, da alama cikin matsanancin farin ciki barcin ya ɗauke su. A hankali ya karɓi wayar hannun Asif tare da ajiye a gefe yana mai ci gaba da tofa addu'an. Zubawa ciwon Arif idanu yana kallon yadda ya shafa maganin a wajen. Da kallo ɗaya ya yi wa wajen ya san Arif faɗa ya je ya yi, ya fama ciwon. Har ya kai hannu kamar zai taɓa sai kuma ya fasa don baya son su tashi daga wannan baccin nasu. Ya ɗan jima yana yi musu addu'a kafin ya miƙe. A hankali ya kai wa Arif sumbata a goshi yana mai jin tsantsar ƙaunarsu. A natse ya zagayo ta ɗaya ɓangaren da Asif yake, shi ma ya bashi sumbata cike da so da ƙaunarsu a cikin ransa. Ya wuce nufi nasa ɗakin. Saman bed ɗinsa ya haye ya kwanta. Duk a gajiye yake sosai, wayarsa ya jawo ya kashe kafin ya yi addu'a barci ya shafa. Gidan Abba. Lokacin da Imran ya isa da Jeli, daidai lokacin shi ma Akil ya danno hancin motarsa tare da Umaisharsa. A tare suka fito cikin motocin nasu. Ɗaukar Jeli Imran ya yi dan idan ya ce ta tafi da kafarta za su jima ba su shiga ba. Dama ita ta iya zuzuta abu, tsabar iskanci idan ya ce ta taka kafan sai ta ƙi. Tana jin zafi amma har da ƙarawa. Rufa musu baya su Akil suka yi, sai da ya isa tsakiyar falon ya sauke ta tare da zaunar da ita saman sofa. Ya juyo ya miƙa Akil hannu don su yi musabaha. Fuska ɗauke da fara'a Akil ɗin ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Umaisha ta dawo kusa da Jeli ta zauna tana faɗin, "Ya Imran, ina wuni?" Da fara'a sosai a fuskarsa ya amsa da lafiya, ya ƙarfin jiki? Dan Akil ya gaya mishi ba ta jin daɗi. Da lafiya ta amsa mishi. Jin motsin su yasa Akila fitowa don ta ga su waye. Ganin su ne yasa ta kurma ihu ta taho da gudu ta runguma Umaisha da Jeli ta faɗa jikinsu tana dariya. Zama Imran da Akil suka yi saman sofa mai zaman mutum uku. Imran yana faɗin, "Ki Hajji zaki ki karya min mata ko? To maza ki tashi a jikinta ba ta da lafiya." Rungume ta Jeli ɗin ta yi tana faɗin, "Anta Akila, wallahi jikina ciwo yake yi min." Ƙara rungume ta sosai Akila ta yi tana mata sannu duk da bata san menene yake damunta ba. A wannan hali Ami da Abba suka sako daga sama suka same su. Da sauri Ami ta ƙaraso wajen tana faɗin, "Ku nuna min wace ce ‘yar Mike a cikin su." Akila ce ta nuna mata Jeli. Murmushi kaɗan ta yi dan idan ba ku manta ba, ba ta da yawan fara'a sosai. A ai dole ‘yar Mike ta zama haka ai. Mike namu. Kai amma ina kewarsa. Ya ce Ami idan kika kuskure yau kika yi mana irin miyar nan sai na yi miki saki uku. Tana magana tana ɗan murmushi. Kallon juna Akil da Imran suka yi suna mamakin mahaifiyarsu. Ya aka yanzu kuma take son familin abbansu? Anya ita ne kuwa? Kai akwai dai wani abin. Ita kanta Akila ta sha mamaki. Kashe musu ido Abba yayi akan kada su yi mata wata magana da bata dace ba, kada su kuskura su tuna mata ta taba cewa bata son familinsa. Dan idan suka tuna mata za ta iya samun matsala, tunda yanzu ne ta samu lafiyar ba a jima ba. To tana iya komawa ruwa idan suka mata wata magana. Ganin abin da abban nasu ya nuna musu na su yi shiru yasa suka yi shiru. Suka danna mamakin su. Hannun Jeli ta riko tana faɗin, "Tashi na ganki, ai yar Mike yar ɗaki na ce.
Babanki a hannuna ya zauna tun yana ɗan shekara 10 zuwa 18, sannan ya koma wajen Din, saboda Din ya matsa lallai dole ya koma wajensa. Ban so rabuwa da shi ba a lokacin, amma ba yadda zan yi. Din ya ƙure ni a lokacin, sai dai ko da ya koma wajen Din ɗin yana yawan zuwa wajena mu wuni, dan ya fi son zama da ni shi ma. Miƙewa Jelin ta yi da nufin ta bi ta zuwa saman nata kujerar. Yar ƙara ta saka lokacin da ta fara ɗaga ƙafarta. Cikin sauri Imran ya ce, "Ami ba ta da lafiya fa." Yana magana yana sunkuyar da kai. Tuna abin da Abba ya gaya mata na yaron ta ya angwance ne yasa ta kalle shi tana watsa mishi harara tare da riƙo hannun Umaisha da ke ta bin su da kallo. Mamakin Ami ya hana ta yin magana, ganin abin take kamar ba gaske ba. Dan ita ta gasu a hannunta. Sai dai kuma ita Ami ba za ta iya tuna cewa ta wahalar da ita ba. Yanzu gashi Umaisha ta riƙe ta a ranta. Rungumar su dukan su biyu ta yi a gefe da gefen kafaɗarta tare da ƙarasawa da su zuwa saman sofa mai zaman mutum uku. Tare da su ta zauna tana mai tsananin jin ƙaunar su. Wai surukanta ne wa'innan matan 'ya'yanta, sai farin ciki take yi. Zama saman sofa mai zaman mutum biyu Abba yayi yana bin su da kallo. Akila dai ta lula duniyar chatting da sahibinta dan tun ɗazu yake ta tura mata saƙonnin soyayya da su flowers. Abban Imran, bari mu haura sama da matar Imran, ina zuwa, cewar Ami. Ta kai ƙarshen magana tare da miƙewa ta riƙo hannun Jelin ɗan ta miƙa da ita. Bayan ta miƙe ta ɗan rungumo ta suka nufi sama dan ta san matsalar. Jelin ba ta shiga ruwan zafi mai kyau ba ne. Daga ita har Imran ɗin ba wanda ya yi tunanin idan ta shiga ruwan zafi tana gasa jikin nata za ta samu sauƙi. Suna haurawa sama su ma su Imran suka fara gaishe da Abba. Sai da suka isa bakin bab ɗin sannan ta ce mata ta shiga. Da yake bata da ƙarfi sosai sai amsa Amin kawai take da oke. Da yake da turanci Amin take mata magana. Da ta iya zama a cikin ruwan saboda zafin shi. Sai sannu Amin take ce mata. Ganin ta ɗan jima ruwan yana ratsa ta sosai yasa Amin ta fita zuwa falon ƙasa. Hira ta same su suna ta zuba. Akila ta ce, "Kawo min kayan ki ɗaki na yanzu." "Okay Ami," ta amsa masa tare da miƙiya ta nufi saman ta dawo da kallonta akan Akil Amin ta yi tana faɗin, "Son, kar dai ka gaya min abin da nake hasashe gaskiya ce." Da sauri ya dago yana kallonta da mamaki. "Ami, me kike hasashe kuma? Matarka ciki gare ta mana." Dan ƙasa yayi da kansa yana faɗin, "Eh Ami, gaskiya ce. Zai kai wata wajen 2 ma yanzu." Zaro idanu waje ta yi da nufar inda Umaisha ɗin take zaune tana faɗin, "Wayyo, shine a rasa wanda zai yi min albishir a cikin ku. Ni yau ina zan saka kaina saboda farin ciki. Allah na gode maka ya Allah, alhamdulillah." Tana magana ta runguma Umaisha ɗin sosai tana mai jin farin ciki. Ita kuma Umaisha ta kasa sakin jiki da ita sai murmushi take yi. A zahirin gaskiya tsoron Ami take kamar ta mutu. Dan ma tafiyar Ami sama da ta yi da Jeli, Abba ya ɗan yi musu bayani akan abubuwan da suka faru a baya. Amin ba ta cikin hayyacinta, amma duk da haka ita ta kasa sakin jiki. Bayan ta kintsa Jeli ta sako da ita ƙasa, saman sofar da Umaisha take Ami ta zauna tare da zaune da ita gefenta. Ya zama da Jelin da Umaisha sun saka ta a tsakiya, ita kuma Akila ta je ta tada kai da cinyar Abba tana aikin latsa waya. Shi da Imran ya san latsa wayar ma na me take yi, dan shi ya haɗa komai. Yana taya ƙanwar tasa murnar samun ɗaya daga cikin triplet ɗin da ta yi. Ya san za ta more ta ji daɗi, hankalinta zai kwanta, za ta samu soyayya mai tsafta wadda babu mix. Dan duk triplet ba su ƙarya ba su yaudara, idan suna son abu to za su yi musu shi mahaukacin so, za kuma su zage dantse sosai wajen kula da duk wani motsin wannan abun. Ga dai misali akan Akila, duk wani motsin ta Asif yana sanar da ita, kuma yana matuƙar kulawa da ita. To haka suke idan suna son abu. Duk inda Akila za ta je tana rungume da wannan teddy nata na tsarabar masoyinta. A ɓangaren Umaisha kuwa ta kosa kuma ta matsu Ami ta ce a zo a ci abinci. Rashin sani ya fi dare duhu. Ita kuma Ami da yake bata sani ba sai bata kawo zancen abincin ba ma kwata-kwata a kanta. Dan a nata ganin yaran nata ba baki ba ne. Idan suna son cin abinci ai dole su nufi tebur su ce a zuba musu. Da ita kam Umaisha ta gasu tsoron ma magana take yi don kada ya zama laifi. Amin ta dake ta. Haka suka rinka zuba hira cikin nishaɗi har sai da lokacin sallar isha ta yi. A tare Abba da Imran da Akil suka nufi masallaci, su kuma matan suka haura sama. Akila da Umaisha suka nufi bedroom ɗin Akilar, ita kuma Jeli Ami ta riƙo hannunta suka nufi nata ɗakin. A ɓangaren gidan Abi kuwa, bayan wasu 'yan kwanaki, gaba ɗayansu zaune suke a falo. Aila ta tada kai da cinyar mijinta tana lumshe idanu kamar mai jin bacci. Anti ma haka ta tada kai da cinyar Abi tana kallon TV. Mama Aila tana zaune saman nata sofa daban suna kallon labaran safe a TV. Har wani haske ta ƙara yi, ta yi kyau kwana 2 da ta yi a gida. Tana samun hutu ga cima mai kyau. Nan take ta fara murmurewa tana ƙiba. Ashe ita Aila ta biyo wajen yin yar ƙiba haka. Hanan tana zaune kusa da maman Aila tana latsa wayarta. Da alama chatting take. Suna cikin matsananciyar nishaɗi ba kaɗan ba. Irfan yana zaune kusa da daɗin Jeli amma ba a kujera ɗaya ba. Kowa da nasa kujerar, kowa da abin da yake. Ummu wato Hajiya Hadiza tana cikin bedroom ɗinta tana barcin asarar da ta saba yi. Gyaran murya Abi yayi tare da fara magana a nutse. "Yanzu ya kamata ki bamu labarin ki da kuma labarin Adiya tunda kin ɗan huta ai ko?" Shiru ta ɗanyi sai dai ga dukkan alamu ta shiga damuwa jin tambayar abin, amma ba ta da zaɓi dole ta ba su labari. Dago kai ta yi tana ƙoƙarin fara yin magana sai suka ji salama daga bakin ƙofar shigowa. Har suna haɗa baki wajen amsawa, AA Salahuddin ne ya shigo. Sai murmushi yake, jikinsa na sanye da wata danƙarerriyar shadda mai kyau da tsada launin sky blue. Ya sha baƙar hula da baƙar takalmi, ɗinkin half jumper ne. Ba ƙarya ya fito ya yi kyau sosai.
Arsowa cikin falon yayi, sai sannu da zuwa suke yi mishi. Yawa ya rinka amsa da shi. Kusa da Irfan ya zauna tare da miƙa Irfan hannu don su gaisa. Miƙo mishi yayi suka gaisa. Daga nan ya ɗaga su Abi ma gaisuwa. Da fara'a ɗauke akan fuskar su suka amsa mishi da lafiya. Hanan ta ɗaga mishi gaisuwa bayan sun gama gaisawa da su Abi kenan. Shi ma da fara'a ya amsa. Shiru falon yayi, kowa da abin da yake tunani. Can ya iya katse musu shirin da tambayar Daɗin Jeli ina 'yarsa, wato Jeli. Murmushi ya sake yana faɗin, Jeli tana can wajen mijinta ai. Dan zaro idanu yayi, sai kuma yayi ƙasa da kai yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu rashin zumuncin mai har ya kai Jalila ta isa aure ban sani ba. Kenan yanzu zan iya haɗuwa da ita a hanya ban gane ita ɗin ba ce na wuce. Kai, amma abin bai yi min daɗi ba. Amma dai dole a wannan karon zan je na kalle ta dan gaba, don kuma mu gyara laifin da muka yi a baya. Gaskiya ban yi wa Anti Umaima adalci ba. Irfan ne ya zaɓi zancen da cewa, eh, gaskiya kan baka kyauta ba. Rufe mun baki, ba duk haka kuke ba, cewar Abi. Shiru yayi yana dan sosa kai, don ko ya san haka suke. Shi yanzu bai san kalar 'ya'yan Azharuddin Bature wato su Anaya suke ba. Zai iya haɗuwa da su a hanya ya wuce su bai san su ba. Gara AA ma a ce gari ba ɗaya ba, shi kuma da shi da su Anaya gari ɗaya, unguwa ce ta raba su. To ko yayan su Anaya ɗin Feroz da ya kasance babba ma matakin saurayi kamar su bai san shi ba, bare mata yara da ke cikin gida. Haka zalika bai san ko ɗaya daga cikin 'ya'yan Hajiya Batula ba. Shi su Imran kawai ya sani. Dama Daɗin Rimsha kam ba a sanya 'ya'yansa a lissafi. Don ba wanda ya san ma shi Hussein. Sai wani sun koyar da kai suke yi. AA ne ya ce, gaskiya dai Abi, dukan mu mun yi babban kuskure, don haka ya zama dole yanzu mu gyara da izinin Allah. Caba zancen Irfan ya da cewa, eh, gaskiya kam ni yanzu ma weekend zan shirya na je Maiduguri wajen Goggo Batula. Idan na dawo zan yawo a gaba ɗaya dangi, har Bauchi zan je don na gyara kuskure na. Ba za ka je har ƙasar Russia ba ne sai iya Bauchi kawai? Ya kamata ka je ka gano mana ƴan uwan Momi ai, cewa Daɗin Jeli. Yayi magana cikin zolaya. Zaro idanunsa yayi na gado yana faɗin, Russia kuma? Ai sai dai a mafarki. Yadda kuka bani labarin 'yan barista na ɗin nan bala'i'u ne. Ina ni ina tunkarar su, salon su sauke haushin musulunta da ita da Salman ɗin yayi a kaina. Su kama ni su feɗe ni da raina. Baffa Mike, ka san fa har yanzu na san mugun haushin gaba ɗaya family doctor suke ji. Tsoho ya rasu ya bar mu da gaba mara iyaka. Ai tsakanina da barista sai dai na yi mata addu'a wallahi. Allah ya ji kanta a koma ina take. Amma yan uwanta ni ban ma san su ba. Kai kaddara ma ba mu da wata alaka. Dariya gaba ɗaya falon suka saka. AA yana faɗin, wallahi da gaskiyarka, ƙasar Russia ba wasa ba. Yanzu idan ka kawo musu wargi za a ɗauki gawarka. Bare ma dokta da ya yi babbar laifi ya shiga ya ɗauko 'yar cikin ƙasar ya musuluntar da ita ya kuma kawo ta Najeriya. Ai akwai ƙura ba kaɗan ba. Ku da shiga Russia sai dai a TV. Su dai Abi da Daɗin Jeli murmushi suke ta yi don sun san fin haka ne ma za ta faru idan jinin su ya tunkari 'yan uwan barista, domin sun san 'yan uwan nata a manya-manyan abokan gaba suke ɗaukar su. Babu yafiya, ko yanzu suka je suna iya kashe su har lahira, kuma sun kashe su sun kashe banza. Babu mai tankawa don su 'yan Najeriya ne baƙaƙen fata a cewar 'yan uwan. Abi, ni fa magana na zo ne da kai, cewar AA. Yana magana yana wani sunkuyar da kai. To Ahmad, ina in zo kenan. Girgiza kai yana faɗin, a'a Abi, anan ma yayi, zan iya maganar. Zan fi jin daɗi ne a gaban kowa, sannan ga yayan Mike a kusa. Tom, ina jin ka. Shiru ya ɗanyi kamar mai wani tunani, can kuma ya ce, dama Abi, auren yarka na zo nema. A gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ina son ta. Tun last na da na yi na kasa faɗa maka ne kawai, amma yanzu na ji ba zan iya ci gaba da ɓoyewa ba. Gara na zo na nemi izini kawai. Yana magana yana kallon Hanan da ke ta faman buga game a waya. Miƙewa zaune anti tai tana faɗin, a'a gaskiya ai auren Hanan a wajena za a nema ba wajen Abi ba, ni zan ba da ita. Jin an ambaci sunanta yasa ta ɗago kanta, karaf sai cikin idon AA. Kawar da kallon nata ta yi zuwa kan anti, ne ita bata ɗauka ma zancen akan ta ake yi ba, idan ba da ta ji anti ta kira sunanta ba. Daɗin Jeli ne ya katse su da cewa, kai duk ku lafa haka nan. Hanan dai 'yata ce, kuma idan har tana son ƙani na Ahmad to ni na bata. Ahmad, ga Hanan, ka tambaye ta idan tana son ka to kenan. Ka kawo min sadakin ta, ni zan isar da shi Katsina da kaina. Wannan gaskiya ne Ahmad, ga Hanan idan tana son ka to za mu shige maka gaba zuwa Katsina. Na san ba za a hana mu auren ta ba, cewar Abi. Shiru falon yayi, kowa ya zuba Hanan da AA idanu, sai wani ƙasa da kai take yi, shi kuma ya tsare ta da ido babu kyaftawa. Hanan, ya ambaci sunanta, kin ɗago kai ta yi sai ma ƙara ƙasa da kai ta yi. Abin ku da jinin Turawa, su Abi dukansu babu kunya a lamarin su, duk naurar suka biyu. Su Turawa dama haka suke, a gaban iyaye ake shan soyayya, su ma iyayen a gaban 'ya'ya suke shan love ɗinsu. To shine yasa abin san babu kunya a cikinsa. Su iyaye ma gaba ɗaya cikin Turawan suka yi karatun, so babu wata kunya a lamuransu. Wannan dalilin ne ma yasa za a sami Abi da Anti a falon ƙasa suna soyayya, Anti ta da kai da cinyarsa ko a jikinsu. Shi yasa suke zuba love iya son ransu har su Daɗin Jeli, babu mai jin kunyan yin soyayya. Kamar lokacin da su Akil suka zo da matansu. Haɗuwa suke a falo, kowa yana kula da matarsa ba kunya.
Kina so na, Hanan? Yayi magana yana ƙara tsare ta da ido. Da yake ita kam jinin Katsina da mutan Kaduna ne, akwai kunya a lamuranta, sai ta kasa magana. Tana son ta tashi ta bar wajen ma ta kasa, saboda tana ganin idan ta tashi za a ce ta dawo, kuma ga kowa yana kallonta. Da haka sai ta cusa kanta cikin cinyoyinta tana murmushi. Dan tana son AA, yayi mata, kuma shi ma irin mijin da kowace mace za ta buƙata ne. Akwai kyau sosai na jinin Hausa Fulani, akwai kuɗi, ga ilimin addini da boko ba kaɗan ba. Da tsatsi da shi, ba shi da hayaniya, su har cikin ranta tana ƙaunarsa. Tun ranar ma da ya zo yi mata kyau sosai, ta rinƙa satar kallonsa. Anti ce ta katse su da cewa, "A'a fa Hanan, kada ki yi mana haka." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.